Assalamu alaikum. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon na kawo mana wani sabon token ne wanda za a yi launching ɗinsa nan da kwana 20. Wannan token ne wanda aka riga aka yi listing ɗinsa a cikin market, har riga an bashi price. Saboda kar ka yadda kai listing ɗin, kar ka yadda kai missing ɗin wannan token ɗin. Domin wannan token ɗin ni zan iya cewa ya ma fi min Pi Network, saboda wannan token ne wanda aka fara bada airdrop ɗinsa bai wuce wata ɗaya ba kawai, kuma yanzu aka an yi kwana 10. Saboda nan da kwana 20 za a zo za a yi launching din wannan coin ne. Shi ma kaman Pi Network yake, ana yin mining ɗinsa ne duk tsawon awa 24 ake danna shi, kamar yadda Pi Network yake. Shi wannan kawai inda ya burge ni kawai, an riga da an yi komai da komai ɗinsa. Kawai a cikin wata ɗaya kawai za a gama komai da komai ɗinsa, a zo a fara biyan mutane direct, ba kamar yadda Pi Network yake ba. Wannan token ne wanda yake da features, yake da plan, domin yanzu an riga da an yi listing ɗinsa a cikin market, har an bashi price 13 cent nan. Wannan token ne wanda ake ba da shi kyauta kawai. Kawai zaka je ka fara mining ɗinsa ne kawai kyauta, ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai bari mu je mu shiga nuna muku da za ku risa wannan token ɗin kuma ku fara mining ɗinsa kamar yadda ake mining ɗin. Yadda Pi Network yake, haka ake mining ɗin wannan coin ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai bari mu je mu shiga bidiyon. Amma kada ka manta ka danna mini subscribe in farkon zuwan ka wannan channel ɗin ne, sannan kuma ka danna mini liking. Yau za ka samu da zaran ka taɓa link ɗin, zai yi directing ɗinka ne, zai kawo ka zuwa cikin Google Play Store ɗinka. Za ka samu naka link ɗin ne a cikin description ɗin bidiyon nan. Da zaran ya kawo ka nan wurin, in ya yi directing ɗinka ne zuwa direct cikin Google Play Store ɗinka. In kuma bai kawo ka cikin Google Play Store ba, ya nuna maka ne a cikin Chrome browser. To kawai abin da za ka yi kawai shine kawai sai ka zo sai ka danna open in Google Play Store, kawai sai ka danna shi direct. Da zaran ya yi direct ɗinka zuwa cikin Google Play Store ɗinka, to kawai babu wani ɓata lokaci, kawai sai ka zo ka danna downloading. Daga ka danna downloading, sai ka jira shi ya gama downloading har ya installing. Da zaran ya gama downloading, kawai abin da za ka yi shine za ga gane nan wurin an rubuta play. Kawai ba tare ɓata lokaci ba, kawai sai ka zo ka danna shi. Daga zaran ka danna shi, zai ɗan yi loading ne kawai, sai ya directing ɗinka, kawai sai ya buɗe maka page in. Za ka gan shi ya maka ne kamar haka. Daga ya buɗe maka, zai nuna maka zaɓi ne guda biyu. Za ka ga gashi nan na a rubuta with rubuta maka Google. To kawai sai ka zaɓa, amma ni barin zo in zaɓi kawai continue with Google. Kawai daga na danna shi, kawai sai Google ina kawai. Daga nan kawai zai directing ina kawai zuwa cikin direct zuwa account ina wanda na riga da na yi sign up da shi. Kawai in ya buɗe maka, kawai sai ka zo ka zaɓi account ɗin da kai rijista da shi, da kake so kai rijista da shi. Kawai sai ka zo ka zaɓe shi. Daga zaran ka zaɓe shi, kawai daga nan kawai shikenan, sai ka ɗan jira shi gama loading. Daga ya ɗan gama loading, kawai zai direct ɗinka ne zuwa cikin application ɗin. Kamar yadda yanzu kuke gani yana loading, gashi ne ya fara yana loading. Daga zaran ya buɗe, za ga ya maka ne a nan wurin. Za ga a nan za ga coin ɗinka yake yin mining, kamar irin yadda Pi Network yake, shi ma wannan haka yake. Za ga nan wurin ne, nan ne region ɗin earning ɗinka inda yake karuwa. Gashi nan za ga sun ce maka duk bayan 24 hours ne ake danna shi, duk bayan 24 hours, kamar yadda ake na Pi Network. Duk lokacin da ka danna Pi Network ɗinka, ka tuno da wannan. A nan wurin kuma za ga an rubuta mining in October 20, wato ana nufin wannan token ɗin zai ƙara ne a October 20. Daga nan kawai abu na gaba kawai wanda za ka yi kawai shine sai ka yiwo nan gaba. Ga nan wurin wannan, in ka zo ka danna shi, zai yiwo maka ne, zai kawo ka cikin wallet ɗinka, wato nan ne wallet ɗinka. Za ga a nan wurin ne za ka ga coin ɗin da ka tara. Za su ce maka coin ɗin nakan zai transfer ne, zai dawo cikin wani account ɗinka idan October 20 ta yi. Wannan shine abin da za ka yi daga zaran ka gama sign up. To kawai wannan shi, in ka zo ka shiga nan kuma nan ne profile ɗinka, nan kuma nan ne home ɗinka, wurin da za ka dinga danna earning ɗinka. Yanzu abu important wanda za ka yi shine za ka zo za ka yiwo ƙasa, ga nan wurin inda aka saka invite friend. Za ka zo za ka danna wurin. Da ka danna wurin da aka saka invite friend ɗin nan, zai nuna maka wurin da za ka yi share ɗin ɗinka. To kawai babu ba tare ɓata lokaci ba, kawai wannan za ka zo za ka danna, za ka zo za ka copy wannan. Da ka danna kawai copy, to wannan link ɗin naka ne, shine za ka je ka tura ma abokananka. Kamar yadda Pi Network yake, shi ma wannan kusan haka yake. Saboda ni wannan inda ya burge ni kawai, nan da kwana, nan da sati ɗaya, nan da wata ɗaya kawai za a uploading, za.
Za a yi launching ɗinsa, za a sake shi kawai, a sake ma kowa ya fara amfani da shi, ba kamar yadda Pi Network ke ba, bata lokaci da waye waye. Ok, wannan shine kawai abin da zaka yi. Kada ka yadda ka yi missing ɗin wannan coin ɗin, ka lalle ka dinga danna shi har na tsawon kwana 20 ɗin nan, kai ka yadda ka yi missing ɗinsa, domin yana 13 cent ne wannan coin ɗin. Kuma yanzu ana yin launching ɗinsa, za ga price ɗin zai karu ne, saboda ni ban taɓa ganin application da website wanda suke ajiye ma kuɗaɗe kusan biliyoyin kuɗi kawai saboda kawai a bada airdrop ɗin wannan coin ɗin ba. So kada ka yadda kai missing ɗin wannan coin ɗin, ka yi sauri ka yi rijista ka fara mining ɗinsa. Ok, wannan shine bayanin da na kawo mana akan wannan coin ɗin, shi yasa ku ji ina sauri sauri. To kowa ya sauri ya yi rijistan sa, kada ya yi.